Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Bisa al'ada, tashar AMD TV Hausa ta saba kawo muku labarai da al'amuran yau da kullum. A yau ma cikin godiyar Allah, tashar mai albarka ta leƙa shafin sada zumunta na fitattun jarumin nan da ke masana'antar Kannywood, wanda kuka fi sani da Yamu Baba. Yamu Baba ya kawo muku waƙar Sambisa kashi na ɗaya, kashi na biyu, har izuwa kashi na biyar. Yau cikin godiyar Allah, jarumin ya wallafa wani bidiyo a shafin nasa na Instagram, inda bidiyon yake nuna mana cewa jarumin yana location ɗin ɗaukar waƙar Kishiyar Sambisa. Kishiyar Sambisa waƙa ce wadda ta samu aiki daga ƙwararrun daraktoci da furodusosi da ke masana'antar ta Kannywood. Waƙar Kishiyar Sambisa ana location ɗin ɗaukar waƙar, kuma waƙa ce wadda ta haɗa faɗa tsakanin uwar gida da kishiyarta da kuma shi gwarzon Yamu Baba. Idan ba ku manta ba, jarumi Yamu Baba jarumi ne wanda ya daɗe ana fafatawa da shi a masana'antar ta Kannywood, wanda kuma ya bada gudunmawa har ya shigo da sabon labari wanda ya ja hankalin masoya da ke faɗin duniya. Ya ja hankalin jama'a da wannan labari na Sambisa. Haka zalika ya samu lambar yabo da masana'antar ta Kannywood, kuma ya samu lambar yabo daga manya-manyan jarumai da ke masana'antar ta Kannywood. Ya karɓi award da dama da dama akan wannan waƙa ta Sambisa. To, waƙar Sambisa dai ba tsayawa ta ba, mun hangi jarumin Yamu Baba ya wallafa a shafin nasa na Instagram, inda ya ƙara cewa hakika waƙar Sambisa, Kishiyar Sambisa, waƙa ce wadda na sha wuya a cikinta, kuma nake fuskantar ƙalubale daga zaman auren nawa da uwar gida da ita kishiyar. Haka zalika jarumin Yamu Baba ya ƙara da cewa a kawo ɗauki, a kawo ɗauki. Wannan waƙa ko me yake nufi da wannan magana da ya ce a kawo ɗauki, a kawo ɗauki, bayan ya wallafa wannan bidiyon nasa a shafin nasa na Instagram? Haka zalika wannan bidiyo ya jawo cece-kuce daga masoyan nasa da ke faɗin duniya gabaki ɗaya. Jarumi Yamu Baba, muna fatan Allah ya sanya alkhairi. Kada ku manta dai kuna tare da tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo ko wani labari. Mun gode da kallon tashar AMD TV Hausa.